Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na al'usul thalathatu, za mu tashi darasi na 9 a cikin littafin al'usul thalatha, sannan darasi na 72 a cikin wannan littafi na Jami'ul Mutuni fi Tauhidi wal Aqida. Yau muna 3 ga watan 10 2025, 11 ga watan Rabi'u Thani 1447. Al'aslu thalis, ma'arifatu nabiyikum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Malam ya cika alkawarinsa na cewa wannan littafi zai magana ne akan tushe guda uku. Tushe na farko shine sanin Allah. Tushe na biyu shine sanin addinin Allah. Tushe na uku shine sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da wannan an sami sako ya cika. An samu almursilu, an samu almursalu, an samu ar-risala, sannan kuma an samu almursalu ilaihim. Almursil bil kasr, mursil mai aikowa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mai yin aiken shine Allah, wanda aka aiko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka aiko shi da shine Alqur'ani da sunna. Waɗanda aka aiko zuwa gare su sune mutane da aljanu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka sako ya cika. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Wannan shine tambayar da za a wa kowa a cikin kabarinsa. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Idan mutum ya kasa amsa wannan tambayoyi guda uku, to yayi asarar duniya da lahira. Zaka karatun malam ya dunkule shi a cikin wannan littafi. Ina ma a ce kowane musulmi a duniya ya tsaya a ukun nan. Ina ma ba a kafa kowace ƙungiya ba, ba a kafa kowace ɗariƙa ba, an bar mutane akan Allah ya ce, Annabi ya ce a musulunci. Wallahi da an zauna lafiya. Amma Allah ya kaddara sai an yi saɓani. Allah ya kaddara sai an saɓa. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Ba za a gushe ba ana saɓani har sai an rabu gida 73. 73 nan kowa yana jin shine akan gaskiya. Amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da ma'auni. Sahabbai suka ce, ya za mu gane ta gaskiya? Ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi yawma wa ashabi. Da haka ma'aunin gane addinin gaskiya a cikin saɓanin da aka yi har aka kasu gida 73, kuma 73 kowace cikin 73 ita ma ta yi rassa a cikinta. Wata ɗaya ce daga cikin 73, amma ita kanta ta kasu 360. Ɗaya ce daga cikin 73, amma ita ɗayan ita ma ta yi rassa, tunda son zuciya waye sai tare shi. Tunda son zuciya ka kawo, wani ya ƙara ba ka da iko ka hana shi. Shi dama son zuciya bai da limit, bai da iyaka. In ka kawo son zuciyarka, to ba za ka hauna wani ya ƙaro nasa ba. Za ka ɗaya ta kasu 73. To kaga ragowar ba a san nawa suka karkasu ba. Mai son ya gane wannan ya nemi littafin Al-Baghdadi mai suna Alfarqu Bainal Firaq. In dai baka karanta littafin nan ba, to an gama da kai. Dan nan zaka gane ƙungiyoyi da aka kafa tun aru arun shekaru, kowa akwai da'awar da yake yi kuma da sunan musulunci. Amma Annabi alaihi salatu wasalam sai ba da ma'auni wanda suke kan abin da nake kai da ni da sahabbaina. Saboda mai Annabi alaihi salatu wasalam yake kai da sahabbansa shine ma'auni. Idan mutum ya zo maka da wani abu cikin ɗayan huɗu ne, ko dai aƙida ce, ko ibada ce, ko ma'amala ce, ko kuma akhlaq, wani hali ne ko wata al'ada.
Ko wata mu'amala, ko wata ibada, ko kuma wani abu da ya ce ka ƙudire shi da sunan addini. To tambayar da za ka yi, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a yi? Annabi alaihi salatu wasalam bai hana mai yi ba? Domin abubuwan uku ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi, to hujja ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya tabbata ya ce a yi, hujja ne. Ana yin wannan abin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hani bai zo daga Allah ba, hani bai zo daga manzo Allah ba, to hujja ne. Domin da abin da za a hana ne, kun ga ba Allah ne ya ce ai ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba, amma ana yi, Allah bai hana ba. Ana yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, ya nuna abin da ake din bai ci karo da addinin Allah ba. To ai ba yin ne hujja ba, shirin da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya maida abin ya zama hujja. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hujja. Yayi hujja ne, ya ce ayi hujja ne, ana yi bai hana ba hujja ne. Shine aka kasa sunna uku, aka ce as-sunna al-qawliya min al-qawl, as-sunna al-fi'liya min al-fi'l, as-sunna at-taqririyya min at-taqrir. Da an samu ɗayan ukun nan, to an samu hujja. Shine malaman suke cewa hujja kenan. Ita kuma sunna sai suka kasa ta uku. Akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mustaqilla. Dangane ga kunce-kunce, as-sunna al-mubayyina lima ja'a fil kitab. Wani abin Allah zai ce a yi, sai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗi yadda za a yi. Wani abin Allah zai ce a bari, sai sunnar manzo Allah sai ta bayyana yadda za a bari. Allah ya ce ai sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga aikin nan nasa fassara ne na yadda za a yi sallar. Idan Allah ya ce ai hajji, sai ya ce khuzu anni manasikakum. Wannan shine sunna al-mubayyina. Sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an. Wani abin Allah ya ce ayi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Nana ta ayi. Kaga an samu ƙarin ƙarfi. Allah ya ce ayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Kuma ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul ati'u Allah war rasul. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Saboda haka Allah ta'ala haka addinin yake. Da ka fahimce shi haka. As-sunna al-mustaqilla, wani abu da ƙararraba za ka gan shi ba a cikin Alƙur'ani, sai sunna ta zo maka da shi, ta fito maka da shi, ta bayyana maka shi. Wani ya samu Abdullahi dan Umar ya ce na ga sallar yaƙi a Alƙur'ani, amma ban ga sunnar tafiya ba, sunnar abin nan kai, sallar tafiya ba a Alƙur'ani. Sallar Umar ce kai tsaya, mu ba abin da muka sani sai abin da manzo Allah ya koya mana. Abin da ya muke yi kawai, ya yi mun yi kawai, ka gani baka gani ba ya rage naka. Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka Abdullahi dan Umar kenan ya ce kai tsaya, mu Allah ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya muke yi, mun ga yayi kawai mun yi, ka gani baka gani ba ya rage naka. Mu mun gani a rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa aka tambaye Nana Aisha, yi mana bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhul Qur'an. In kana son ka san manzon Allah, ɗauki Alqur'ani. Duk abin da Allah ya ce ayi Alqur'ani, manzon Allah ne shugaban masu yi. Duk abin da Allah ya ce a bari Alqur'ani, manzon Allah ne shugaban masu bari. Duk wata siffa da Allah iya bi mai ita, siffa mai kyau ta nagarta, to manzon Allah shine jagaba a wannan siffa. In an ce inna Allah yuhibbul muhsinina, to shine shugaban muhsinina. In an ce Allah yuhibbut tawabina, shine shugaban tawabina. An ce yuhibbul mutatahhirina, shine shugaban mutatahhirina. Yuhibbus sabirina, shine sayyidus sabirina. Yuhibbul muttaqina, shine sayyidul muttaqina. Yuhibbul mutawakkilina, shine sayyidul mutawakkilina. Yuhibbul muqsitina, shine sayyidul muqsitina. Duk wani abu da za a yabi mutum ne, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik.
Wa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Saboda haka malam ya cika alƙawarinsa cewa zai karantar da mu mu san Allah, mu san addinin Allah, mu san manzon Allah. Ko mu tsaya akan haka. In ka je lahira abin da za a tambaye ka kenan, ba za a tambaye ka ɗariƙarka ba, ba za a tambaye ka ƙungiyarka ba. Za a tambaye ka Allah, za a tambaye ka manzon Allah, za a tambaye ka musulunci. Kuma wannan dama shi kake da hujja mai ƙarfi, ka san Allah kaɗai za ka bautawa, ka san manzon Allah kaɗai za ka bi, ka san kuma addinin musulunci kaɗai za ka yi. Kada ka gauraya bautar Allah da bautar wani, in ka haka kayi shirka. Kada ka gauraya biyayya ga annabi ga biyayya ga wani, in ka haka kayi bid'a. Kada ka gauraya addinin Allah da wani addini, in kai haka ka fice musulunci. Ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa raditu lakum al-islama dina wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka ya ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ma'arifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce sani. Abinda mala yake so a nan, ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san yadda zaka kaunaci manzon Allah, yadda zaka girmama manzon Allah, yadda zaka bi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kuma ya ce nabi, annabi ne alaihi salatu wassalam. Annabi ma'khuzun minan nabwati ko minan naba'i. Annaba'u al-khabarul azim, annabuwa al-makanul murtafi. Da haka daraja ta koli koli annabta. Darajar da take gaba da wannan manzanci, darajar da take gaba da wannan khulla, khulla khalil. Shi yasa annabawa a hadisin Abu Zar 100,000 ne da 20,000 da 4,000. Manzanni 313. Wanda Ƙur'ani ya ambata 25. Waɗanda aka fi ambata biyar. Annabi Nuh, na'am, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi dama Annabi Adam babanmu ne gaba ɗaya. Shi yasa ya ce Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna shine wato babu wani ɗan adam da yake da suna da ya kai wannan sunan daraja. Domin Larabawa kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam, duk da sun san kalman hamida ya hamadu hamdan, amma babu wanda ya sa ɗansa wannan suna. Sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Kuma suna da kalmar ta shahara a bakinsu, hamida ya hamadu hamdan, hamida ya hamadu hamdan, fa'ila ya fa'alu fi'ilan, fa'alan, hamdan, hamdan. Daga shi suke tsago Ahmad, suke tsago Hamid, suke tsago Mahmud, suke tsago Hammad, suke tsago ne Hamid, suke tsago Mahmud, suke tsago Hamid, suke tsago Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ismu maf'ul ne. In ka ce hammada yuhammidu tahmid, hammada kai ziyadatu tad'if fil wasdi, hammada yuhammidu tahmid, fa'ala yufa'ilu taf'il. In ka ce Muhammad alayhi salatu wassalam, kana nufin shayabo, shakirari, sha girmamawa alayhi salatu wassalam. Shine ma'anansa Muhammad, wanda aka fi yabo. Ma'ana kullun yabansa ake, kullun girmama shi ake, kullun ɗaukaka shi ake. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Alayhi salatu wassalam. Da haka malam ya ce wa huwa Muhammadu bin Abdullah, shine Muhammadu alayhi salatu wassalam dan Abdullah. Sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan kakansa Abdul Muttalibi, sunan baban kakansa Hashim, To shi Hashim min Quraish, domin shi Hashim ɗan Abdumanaf. Abdumanaf an ce yana da ‘'ya'ya huɗu, akwai Naufal, akwai Mutallab, akwai Abdushams, akwai kuma wato Mutallab, Hashim, Naufal, Abdushams, su huɗu su ne ‘ya'yansa. To daga gidan Abdushams aka samu Banu Umayya. Naufal akwai su ma Banu Naufal, akwai kuma Banu Mutallab. Mutallab shi ɗan uwa ne ga Hashim, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ya zama shi Hashim kakan Annabi alaihi salatu wassalam sana'ar kasuwanci yake, shi ya fara assasa kasuwancin da ake kira rihilatu shita'i was saif. To ya tafi kasuwanci sai ya bi ta Madina, sai ya sauka a Banu Najjar ya yi aure. Ya wuce kasuwanci sai Allah ya karɓi ransa a Gaza, can Gaza cikin Palestine, lokacin tana Sham. Su kuma mutanen Quraysh ba su san cewa ya yi aure a Madina ba. So da kan yara suna da ɗan ya taso shine wato ana kiransa Shaiba, shine daga baki kiransa Abdul Muttalibi. Idan ana tattaunawa da yara sai daga cewa ni ne ɗan Hashim, to kuma kowa ya san Hashim, duk Laraba sun san Hashim. An ce an kira shi Hashim ne saboda yawan kyauta da yawan murmushi da yawan dariya da yawan fara'a da kuma yin garar baki. Daga Hashim na murmushi da sakin fuska. Saboda haka sai shi Mutallab ya samu labari sai ya tafi can garin, ya zo Madina, sai ya zo ya nemi kakanninsa na wajen mahaifiyarsa cewa su ba shi shi ya dawo da shi Maka domin ya zo ya gaji mahaifinsa. To da ya ɗoro shi akan doki suka shigo, ko akan raƙumi suka shigo Makka, to duk wanda ya hango shi sai ya ga tare da wani kyakkyawan matashi tare da shi. To tunda ba san ɗansa ba ne sai ake cewa ai wannan bawansa ne, da ake kiransa Abdul Muttalib. Kun ga Muttalib ɗan uwan Hashim ne, Hashim kuma shine mahaifin Abdul Muttalib. So da haka sai ake kiransa Abdul Muttalib. Yana cewa ba bawana ba ne, ɗan ɗan uwana ne. To amma sai sunan ya shahara har ya cire sunansa na Amru, shi sunansa Amru, ana kiransa Shaiba saboda an ce an haife shi da ƴar furfura a jikinsa. To daga nan ne kuma aka samu wannan darajojin suka yi ta bayyana a gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Wa Hashim min Quraish, wal Quraish min al Arab, wal Arab min zuriyati Isma'il bin Ibrahim al Khalil. Mala ya takaita mana abin. Ya ce Annabi alaihi salatu wassalam suna mahaifinsa Abdullahi, shi kuma su Abdullahi su 11 mahaifinsa ya haifa, maza da kuma guda 5 mata, su 11 ne. Akwai Abbas yana ciki, wanda suka riski musulunci guda 4 ne. Akwai Abu Lahab, akwai Abbas, akwai Hamza, akwai Abu Talib. Waɗannan su suka riski lokacin wato addinin musulunci. Biyu daga ciki an ittifaki sun karɓa addinin musulunci, da Hamza da Abbas. Biyu ba su karɓi musulunci ba, Abu Talib da Abu Lahab. Amma Abu Talib sai ya nuna Annabi ƙauna, ya nuna Annabi soyayya, ya nuna Annabi girmamawa, ya riƙe amanar da babansa Abdul Muttalib ya bashi ne ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai bari an cutar da manzon Allah ba ko ƙwayar zarra. Ya kasance tare da manzon Allah a cikin kowane yanayi, har lokacin da aka sa musu takunkumi na ba za a siya ba, ba za a siyan musu ba, Abdul Muttalib yana cikin waɗanda suka shiga, wato Abu Talib yana cikin waɗanda suka shiga wannan yanayi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarsa, yana girmama shi. Da shi da matarsa Fadimatu binta Asad, wacce ita Fadimatu binta Asad ta haifi 'ya'ya guda 7. Akwai Talib, akwai Aqilu, akwai Ja'far, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai Ummu Hani. Akwai Ummu Hani. Duk gidan Abu Talib kaf sun shiga addinin musulunci. Talib ne kawai ake da saɓani tsakanin masu ruwaya a kansa. Amma waɗannan da Jumana, da Ummu Hani, da Aliyu, da Aqilu, da Ja'far. Shi yasa ma ana ƙirga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake sa Ja'far, Alu Ja'far, Alu Aqilu, Alu Aliyu da Alu Abbas.
Sa Alu Hamza saboda Hamza ya ɗaya ya bari mace kawai, ya ɗaya kawai mace ya haifa, ita kaɗai ce ya bari a duniya, ita kuma da ta yi aure ba ta haihu ba. Saboda haka sai ya zama zuriyan Hamza ba su yaɗu kamar yadda zuriyan Abbas suka yaɗu da yawa. Dama Abbas da ‘ya'ya, kamar yadda zuriyar Aliyu bin Abi Talib ta yaɗu da yawa, kamar yadda zuriyar Ja'far ta yaɗu da yawa, kamar yadda zuriyar Aqilu ta yaɗu da yawa. Haka an tashi lissafa ahlu baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan sa waɗannan a ciki. To shi yasa sai ya ce kawai wa Hashim min Quraish wa Quraish min al-Arab wal Arabu min zurriyati Isma'ila bin Ibrahim al-Khalil. Su kuma Arab ɗin an kasa su kashi biyu, akwai al-Arabul Ariba, akwai al-Arab al-Musta'riba, akwai al-Arab al-Ba'ida. Al-Arabul Ba'ida su ne can Larabawan tale-tale na can asali, wanda su ne masu ƙasa can can tintini suke a gurin, su ne al'arabul alba'ida. Akwai al'arabul ariba, su ne irin waɗanda tushensu ya fito daga Yemen, wanda ake cewa ƙahaɗaniyun da adananiyun. Akwai al'arab al-musta'riba, Laraba wanda daga baya suka zama Laraba, kamar Laraba nan na Afirka gaba ɗaya. Ai za ka ga yanzu Masar, ai Laraba ake cewa, amma asalinsu me? Ƙibɗawa ne. Sudan Larabci suke a ƙasar, amma asalinsu me? Sudan ma an faɗa Sudan irinmu ne. Mutanen Libya ai Larabawa ne, da Larabci suke amfani, amma asalinsu me? Buzaye ne. Ko mutanen Morocco mutanen Barbar ne, ko da sauransu. To za ka ga duk waɗanda suka juye ƙasashen Laraba da ke Afirka, duk asalin ƙasashen na mutanen Afirka ne, da ƙabilarsu da yarensu da komai. Amma da musulunci ya shigo da addini da Larabci, mu ma in banda Bature ya zo ya yi mana tsiya, ai da yanzu gaba ɗaya ma da Larabci muke magana. Da ya zo ya tunkuɗe harshen ƙasa lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo, in ka duba duk wasiƙu kafin zuwan ɗan Fodiyo ma, duk wasiƙu mafi yawa, tunda dama akwai malanta, akwai ilimi, akwai addini, akwai karantarwa, akwai kaza, kawai an samu al'adu sun shiga cikin abubuwa ne. Amma dama ƙasar nan cike take da malamai, cike take da attajirai, cike take da masana masu rubuce-rubuce. Saboda haka komai da Larabci ake yi. Da Bature ya zo ne sai ya angije harshen Larabci, sai ce ai nasa. Shi yasa yanzu taƙamaka ma ka iya nasa. Wani in kai nasan ma ka ɓata sai ga kamar ya kashe kansa. Yaren 'yan mulkin mallaka in baka yi daidai ba sai ga kamar ya tashi ya buge. Amma in ka ce Larabci, shi na minti ɗaya ba zai iya ba. Bai iya yaren manzo Allah ba, bai iya yaren Qur'ani ba, bai iya yaren musulunci ba. Duk saƙonnin da aka rubuta mana shekara 1000 yana nan cikin Larabci. In ba cikin Larabci aka rubuta ba, ba saƙon da za a je maka shekara 1000 ka zo ka karanta shi yau ka gane in ba cikin Larabci ba. Ko yanzu kakan kakan ku ya aje muku wasiƙa shekara 1000, nan da kota yanzu za a sarsa wanda zai karanta ta, wataƙila yaren ya mutu. Amma Allah ya tsare yaren Larabci. Kuma dama yaren bunƙasasshen yare ne, domin shine yanzu aka samo yana da kalmomi sama da miliyan 12. Amma sauran yarurruka har yanzu ba a samu wanda adadin kalmominsa suka kai miliyan 1 ba. Duka yaren duniya wanda ake da su yanzu an gano yare sama da 8,000, amma babu wanda kalmominsa suka kai miliyan 1. Mafi yawa ma waɗanda ake amfani da su na yau da gobe, kamar yadda masana harshe suka ce, duk yaren da ka iya kalma 2,000 to za ka iya magana da shi, in dai ka haddace kalma 2,000 na abin da ake yau da gobe. Wani yaren za ka ji an ce yana da kalma 25,000 waɗanda ake iya yaren in ka iya su. Amma shi Larabci yana da kalma miliyan 12. Dan a Larabci ne za ga abu ɗaya sai gan shi da suna 100. Yan soyayyan nan da kuke rena, so, ƙauna, soyayya, to a Larabci suna Ibnu Qayyim sai da ya kawo mata suna 60 da wani abu a cikin Rawdatul Muhibbina a muqaddima. Yace zan magana akan soyayya, amma to me soyayya? To shine ya shiga soyayya, ana kiranta kaza, ana kiranta kaza, in ta ƙara faɗi sunanta kaza, in ta ƙara yawa sunanta kaza, in ta yi kauri sunanta kaza, in ta yi shara-shara sunanta kaza, in ta haukata mai yinta sunanta kaza, in ta kashe mai yinta sunanta kaza, in ta haukata mai yinta, in ta hana mai yinta cin abinci sunanta kaza.
Muku kaga kawai da ka ce so ƙauna sai me? Sannan zaki an gano sunayensa sama da 1000. Zaki in yi gurnani sunansa kaza, in yana kwance sunansa kaza, in yana gudu sunansa kaza, in ya kai farmaki sunansa kaza, in yana tsaye sunansa kaza, ɗan jaririnsa sunansa kaza, matarsa sunanta kaza, abin nan babbansa sunansa kaza, in ya tsufa sunansa kaza, in yana yaro sunansa kaza, in ya daina farauta sunansa kaza, in ya shekaru da yawa sunansa kaza. Giya kuwa, saboda ita ma suna shanta lokacin, ita ma sunayenta an gano sama da 200. Ka duba cikin fiqhul lugha na Tha'alib, zaka ga sunayen da yawa. Zai ce wannan abin yana da suna guda kaza, guda kaza, guda kaza, amma sunan sifa ce, a hali kaza sunansa kaza, a hali kaza sunansa kaza. Haka giya tana da sunaye, in an yi ta da wake sunanta kaza, in an yi ta da inibi sunanta kaza, in an yi ta da dabino sunanta kaza, in an yi ta da sha'ir sunanta kaza, in an yi ta da gero sunanta kaza, in an yi ta da dawa sunanta kaza, in ta fara bugawa sunanta kaza, in ta tsumu ta shekara a tsime sunanta kaza, in ta sace sunanta kaza, in ta bugar da mai ita, in ta kashe mai ita. To kaga ai wannan yaran akwai mu'ujiza a ciki. Shi yasa Allah ya saukar da Qur'ani a cikin yaran, saboda yaran ba zai mutu ba. An masa hidima da nahwu, an masa hidima da sarf, an masa hidima da balaga da ilimin mukanta guda uku, an masa hidima da ilimin adab da ilimin ishtiqaq, ilimin muka daban-daban, duka domin fa a kare me? Domin a kare Alqur'ani kada wani ya zo fassara shi ba daidai ba, domin a kare hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada wani ya zo ya fahimce su ba daidai ba. Duk waɗannan ilimin mukan dalilin ne yasa aka samar da su kenan, su yi wa musulunci hidima. Shi yasa Annabi Isma'il kaga daga zuriyar shi kuma Annabi Ibrahim yake, dan Annabi Ibrahim ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye zuriyar Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Kenan sai ya zama Allah ta'ala ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim cewa duk annabawan da suka biyo bayansa daga zuriyarsa suke. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga zuriyarsa yake ta wajen ɗansa Isma'il. Annabi Ishaqa daga zuriyarsa yake ta wajen matarsa Sara, ko? Shi kuma daga wajen matarsa Hajara. To daga nan shi kuma Annabi Ishaqa ya fi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya fi ‘ya'ya 12. 12 nan su ne suka bazu suka aka ta fitar da annaba daga cikinsu. Annabawan Banu Isra'ila, min zurriyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kazalika najzil muslimin wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna alal alamin. Duka waɗannan daga zuriya Annabi Ibrahim suke. Haka Allah ya amshi addu'a Annabi Ibrahim, ya bashi zuriyarsa, ya fitar da annabawa daga cikin zuriyarsa. Alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Allahu akbar. Malam da ya tashi yin salati sai ya hada da Annabi Ibrahim. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku dinga wa annabawa su ma salati, domin an aiko su kamar yadda aka aiko ni. Shi yasa an ambaci sunan kowane annabi cikin annabawan Allah zaka iya cewa sallallahu alaihi wasallam, kuma zaka iya cewa alaihi salatu wassalam. To me bambancin da sallallahu alaihi wasallam da alaihi salatu wassalam? Ka koma an-nahwul wadih, al-juz'ul awwal na ibtida'i. Me yake cewa? Akwai jumla fi'iliya, akwai jumla ismiya. Bambancin su, kullu jumlatin bada'at bil fi'l fa hiya jumla fi'iliya, wa kullu jumlatin bada'at bil ism fa hiya jumla ismiya. In ka ce alaihi salatu wassalam, wannan jumla ce ismiya min al-mubtada'i wal khabar. In ka ce sallallahu, wannan jumla ce fi'iliya min al-fa'il wa min al-fi'l wal fa'il min al-mubtada'i wal khabar. Kenan da mubtada'i da khabar yadulla ala dawam wal istimrar was thubut. In ka ce alaihi salatu wassalam, ka ce sallallahu alaihi wasallama, ka faɗe ka faɗa. Alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu shekara 60, 40 kafin annabta, 23 bayan annabta, 13 a Makka bayan annabta, 10 a Madina bayan annabta. Duk duniyar nan gabaki ɗaya Allah ya shiryar da ita da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saƙon gaba ɗaya ya isar da shi a shekara 23. Gashi shekara ta hijira muna 1448, Kamar aka saukar da shi sabo ful. Sabo ful. Kamar yau aka saukar da shi. Kun ga wannan shi ma mu'jiza ce ta istimrariya na addinin. Wa minha arba'una qabla nubuwa, akwai shekara 40 kafin annabta, wa 23 nabiyan wa rasula. Sannan kuma shekara 23 yana karantarwa, yana wa'azantarwa, yana ilmantarwa, yana faɗaukarwa, yana nusantarwa. Kuma aka samu mutane suka kasu kashi huɗu. Kashin da suka yi imani da shi zahiran wa batinan su ne wa muminai, ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗanda suka kafirce masa zahiran wa batinan su ne wa? Su ne kafirai. Sai waɗanda suka yi imani da shi zahiran suka kafirce masa baɗinan su ne wa? Su ne munafukai. To sai kuma Yahudu da Nasara, su sai suka yi wani irin abu, sai su ce, musamman Yahudu, mun yarda annabi ne ko mun yarda an aiko shi. Sai a ce amma to amma iya gare ku kaɗai aka aiko shi, banda mu. Kaga kenan suna so su takaita annabtar zuwa ga Larabawa ko zuwa ga wasu mutane daban. Shi kuma Allah cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi liyakuna lil alamina nazira. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min. Zaka shi manzon duk duniya ne. Duk wanda bai shiga addinin musulunci ba kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai mutu, ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda bai shiga musuluncin da Allah ya aiko manzo Allah da shi ba, ko ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Maguje, in dai baka shiga addinin da Allah ya aiko manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam, to addinin da kake ba mai kyau ba ne. Nubi'a bi iqra, an fara saukan masa da iqra lokacin da ya je kogon Hira, suka haɗu da Jibrilu alaihi salam. Jibrilu ya ce masa iqra, ya ce ma'ana bi ƙare, kun san doguwar kissar. Wa ursila bi muddathir, sannan aka aiko shi da ya ayyuhal muddathir, ya kai qum fa anzir, tashi kai wa'azi. Tunda Allah ya ce qum ɗin nan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi yake ba dare ba rana, dare da rana, safiya da yamma. Wa baladuhu Makkatu, garin Annabi sallallahu alaihi wasallama inda aka haife shi shine Makka. Wa hajara ila Madina, sannan ya hijira zuwa Madina. Wannan malai na sai takaita maka tarihi ne saboda ya san aka ce za a faɗaɗa wannan sai a shekara guda ban bar gurin nan ba. Daga wannan tsakanin da ya bayani cewa mauliduhu kaza wa lahu min al-umri 63 sana, to kowace shekara ɗin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama 40 kafin annabta da 23 bayan annabta, to malamai sun duba kowace shekara abin da ya faru kaf sun rubuta. Don kace za ka bi kowace shekara, shekarar farko ga abin da ya faru, shekara ta biyu ga abin da ya faru, shekara ta uku ga abin da ya faru, ai kaga sai an karanta sirar gaba ɗaya kenan ta Annabi alaihi salatu wasalam. Ita kuma sira ta ƙunshi abubuwa guda bakwai. Ma thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin, a cikin sira akwai qaulun, wa fi'lun, akwai fi'lu, akwai taqrir a cikin sira, akwai khuluquhu, akwai khalquhu. Khuluq ɗabi'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa, duk asira zaka ji su. Khalq, yadda Allah ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin kyawu da tsafta da tsarki da jamala da jalala da kamala da Allah ya bashi, duk zaka ji shi a cikin sira. Akwai qablal ba'athati, akwai ba'dal ba'athati, kafin aiko shi da bayan aiko shi. Akwai abubuwa da yawa da suka faru kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shimfiɗa ne cewa Allah ta'ala zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Sahihu Sira na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo tarwaya daga Hassan bin Sabit, yace yana ɗan yaro sai ya ji wani Bayahude yana gama ma ɗan uwansa Bayahude a daren da za a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa yau na yi mafarki na ga wani haske. Shi Bayahude yake ga ɗan uwansa Bayahude, sai ce ina jin a wannan rana ko a wannan daren za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana na cikin Sahihu Sira na Sheikh Albani.
Haka nan kuma akwai wannan Zaidu bin Amr, shine baban Sa'idu bin Zaid. Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Naufal yana cikin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna. To shi babansa shine aka ce ya musulunta tun kafin a zo da musulunci, saboda kawai ya alkawari cewa in musulunci ya zo zai karɓa, in kuma ma bai kafin ya zo musulunci, bayan ya wuce musulunci ya zo, to a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. Shine ɗansa Sa'idu bin Zaid, yana cin al'asharatul mubashsharuna bil janna. To shi ya ce yana Sham, sai suka gamu da wani hibir, wato babban malamin Yahudu, sai yake ce masa ka koma garinku Makka, a nan za a haifi annabin ƙarshe. Shi ma Sheikh Albani ya kawo cikin Sahihu Sira Annabawiyya, wanda dama ta haƙiƙi ya na Sira Ibn Kasir, ya ciccire abin da bai gamsu da ingancinsu ba, ya tabbatar da wanda ya gamsu da ingancinsu. To daga ciki ya tabbatar da wannan. To kun ga aka ce za a faɗaɗa wannan, za a shigo da abubuwa masu tarin yawa, sai mun koma kundin tarihi kenan. Kun gani. Ba'asahu Allahu bin nizarati an shirki. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ne bisa gargaɗi a daina shirka. Wa yad'u ila tauhidi, yana kiran mutane su kadaita Allah. Innahum kanu iza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In an ce musu la ilaha illallah sai su girman kai. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kira ne zuwa ga tauhidi, kuma yana jan kunnen mutane su daina shirka. Domin mafi girman ibada shine tauhidi, mafi girman laifi shine shirka. Wa dalili qauluhu ta'ala ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa da mayafi ko da bargo ko da gwado, qum fa anzir, tashi kai wa'azi. Allahu akbar. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Allah mahaliccinka. Wa thiyabaka fatahhir, thiyabaka tufanka, fatahhir ka tsarkake. A wasu tufa sun ce ana nufin zuciyarka, wasu na cewa halayenka, wasu sun ce ɗabi'unka, wasu sun ce kaza. Thiyab a nan. A garraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'muru alqalba yaf'ali wa ma zarafa aynaki illa litadribi bi asamayki fi ashari qalbi muqattali. Fasulli siyabi min siyabiki tansuli, ji Imra'ul Qais. Wato zuciya kenan, sai ya ce fasulli thiyabi min siyabiki tansuli. Wa idan kin gaji da soyayya a Fadima mahalan ba da hazar tadalluli, bayan kunti kada azmatu surmi fa ajmili. A garraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'muru qalba yaf'ali wa ma zarafa aynaki illa litadribi bisa hamaiki fi ashari qalbi muqattali. Wai mace idan ta zubo da hawaye kamar kibiyoyi ne guda biyu ta tsira a jikinka, ta ga dama sai ta saka kuka da kukanta, kana magana ya ta fashe da kuka, ka ci kana lafiya, kuma da gangan take kuka wallahi. Gwaninta ce kawai ta kasance wata mace. To shine kaga ya ce to Allah ta'ala ya ce war rujuza fahjur. Rujuza wato gumaka da kuma wato duk wani abu da ake bauta ba Allah ba, fahjur ka kaurace musu. Wala tamnun tastakthir, kada wato ka yi mai baiwa kana neman ƙari, kada ka bayar kana so a baka. Biki kenan ko? Yanzu mafi yawa mutane yan a baka ka bayar ne. In mutum ya ma kyauta ɗaya ga ke ma baka yi masa ba, ya maka ta biya maka ce wannan ina ta bashi baya bani. Kamar mace ce aka yi biki ta kawo, aka yi biki ta kawo, aka yi biki ta kawo, nata biki ya taso ba a kawo ba, ta ce ba ta so na da biki. To Allah ya ce ka a mai da kyauta ta zama biki, ka bayar kawai. Wal rabbika fasbir. To nan fa aiki yake. A al'amarin Allah ka yi haƙuri. Ibn Qayyim ya ce sai da Allah ta'ala ya bawa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙuri so 19 a cikin Alƙur'ani. To da zai je ya wa'azi. Shi kuma wa'azin na akwai mai so, akwai wanda baya so, akwai mai fahimta, akwai wanda baya fahimta. Haka Allah ya ce wa annabi ka yi haƙuri. Isa koma aka wa annabi sai ya haƙuri, koma aka masa sai ya haƙuri, saboda shi ya san abin da yake kiransu zuwa gare shi shine alherin duniya da lahira. Amma su ya laita qaumi ya alamun.
Wa ma'ana qum fa anzir da ya ce tashi kai gargaɗi, yunziru an shirki, yayi jan kunne ga barin shirka, wa yad'u ila tauhidi, ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Wa rabbaka fakabbir, ay azimhu bit tauhidi, ka girmama Allah ta'ala da tauhidi. Wa thiyabaka fatahhir, ay tahhir a'malaka an shirki, ka tsarkake ayyukanka tun daga zuciyarka da gabanka da bakinka, dukkan nisan tashi daga shirka. Kakkai shirka a zuciyarka, kakkai shirka a aikinka, kakkai shirka a maganganunka, kakkai shirka a fili, kakkai shirka a ɓoye, kakkai ƙaramar shirka, kakkai babbar shirka. Wa rujiza, ar-rujiza al-asnam, su ne gumaka. To fahajur wa hijratuha tarkuha wal bara'atu minha wa ahliha. Mala ya ce ana nufin gumaka. To me ma'anan su? Shice wa hijratuha, a ƙaurace mata, shine tarkuha, ai watsi da ita, wal bara'atu minha, kuma ai fito na fito da ita, wa ahliha, da masu bauta mata. Akhadha ala haza 10 sinina yad'u ila tauhid. Annabi alaihi salatu wassalamu ya kwashe shekara 10 yana kiran mutane akan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa ba'da al-ashari, bayan ya shekara 10 yana wa'azi, urija bihi ila samai, sai Allah ya kiransa zuwa sama, ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji, ya karɓo mana sallah. Shine a cikin Ashifa yake cewa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Isra'i da mi'iraji ya fito da darajar da yake da ita a gurin Allah, ya fito da matsayin da yake da shi a gurin Allah, ya fito da yadda Allah ta'ala ya ɗauke shi. Domin da zai magana da Annabi Musa a Ɗuru Sinina aka yi, amma shi sai Allah ya ce a je saman. Sannan an fito da darajar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan an fito da darajar sallah. Sauran ibadu duka Jibril yake kawowa, amma ita sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karɓo ta. Ashe kaga duk addinin da ba sallah, duk addinin da zai dakatar da sallah, duk addinin nan an kai shi za a daina sallah, addinin jabu ne. Wala yadinuna dinal haqqi. Duk wanda zai ce maka a cikin addinin sa ba sallah, to kaka shiga wannan addinin. Duk addinin da zaka kai wani matsayin da za a ɗauke maka sallah, ko a dakatar maka da sallah, ko a ce ka daina sallah, wallahi kaka shiga wannan addinin. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu yana sallah a lokacin tafiya, yana sallah a zaman gida, yana sallah a rashin lafiya, yana sallah ana yaƙi. Ko a wani hali sallah yake. Dan da akwai wanda Allah zai ɗauke ma sallah, da ya ɗauke wa masu yaƙin yaɗa addinin musulunci. Amma Allah ya ce wa iza kunta fihim faqamta lahumus salata. Allah ya ce ko yaƙi kuke yi, ban yadda ana yaƙin ɗaukaka addini a ƙiyin sallah ba. To ya za a yi? Allah ya ce ku rabu biyu. Wani ɓangare su yi sallah, wani ɓangare su ba wa masu sallar kariya. Idan kun gama kuma sai ku kare su ma su yi sallah. Bisa an ka ga yadda ake salatul khawfi, kai ka san Allah ta'ala ba zai ɗaga maka kafa akan sallah ba. Ko ku kuke cin nasara, ko nasara ake ci da ku, Allah ya ce sai kun yi sallah. Ana aman jigida, ana aman wuta, ana Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, assalamu alaikum. A dai yi sallar yadda ta samu. Ba ka da lafiya fa, mai ahalar ya ce yi sallah a tsaye kaka jingina. In ba za ka iya ba jinginu, in ba za ka iya ba zauna kaka jingina, ba zai yi ba zauna ka jingina, daga nan sai ka kwanta a dama ko a hagu kai ka rigingine. Kai in ma sallah ba za ta yi ba, ko da ɗan yatsa ne sai ka yi ishara ka yi sallah. In ta gagara a yi ta da ido, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka yi tahiya, ka yi zaman tahiya, ka yi sallama da idonka. In duk jikinka baya motsi amma kuma kana cikin hankalinka, to kana haukacewa ko ka shiga kwama, to kuma an ɗauke maka sallar. Ranar da ka farfaɗo, ko shekara 10 kai a cikin rashin hankali ko cikin kwama, in ka farfaɗo ba za a ce kuma karama sallar nan ta shekara 10 ba, saboda ba hankali. Amma in dai kana da hankalinka, kana gane mai zuwa da mai tafiya, kana gane yaren da ake yi, kana gane maganganun mutane, to lokacin sallah ya gaya maka cewa, sai a ce maka lokacin sallah ya yi. Gashi ba inda yake motsi a jikinka sai ido, sai kawai kai niyya, ka kaddara ga ka can kayi alwala, ga ka can ka kalli gabas, ka tada kabbara kana sallah. Sai ka dinga haka da idonka, kai haka da shi sama a matsayin tsayuwa, ka zo da shi tsakiya a matsayin ruku'u, ka yo ƙasa da shi a matsayin sujjada. Dan Allah ya zai yadda ya shiga addinin da ba a sallah, ko za a daina sallah, ko ba a fara sallah ba, ko za a ɗauke maka sallah? Da Haka duk addinin da ya ce za a ɗauke maka sallah, addinin damfara ne kuma jabi ne. To kun ga shi yasa ya ce to wa akhadha ala haza ashara sinina yad'u ila tauhid wa ba'da al-ashari urija bihi ila samai. Bayan shi aka yi sama da shi alaihi salatu wassalam. Duk kun san labarin yadda aka yi Isra'i. Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba. Wata rana ya lacca akan Isra'i da Mi'raji. So ya tambaye shi ya ce ai mana bayani akan Isra'i da Mi'raji, ya ce tafi wajen Daurawa. Zai maka bayanin Isra'i da Mi'raji kamar da shi aka ji. Saboda daɗin abun da abubuwan da Annabi ya faɗa, an ka haddace su zaka ji daɗi a ranka. Zaka ƙara sanin girman manzo Allah, zaka ƙara sanin girman musulunci, zaka ƙara ganin sanin girman shari'a da kuma binta. Wa salla fi makkata salasa sinina wa furida alai salawatul khams, aka wajabto salloli biyar. Wa salla fi makkata salasa sinina, ya salla shekara 3 a Makka. Wa ba'daha umira bil hijrati ila al Madinati, daga nan aka ce kuma a hijira a koma Madina. To daga nan Madina kuma ta karɓa. Shi yasa yanzu ai da ka je Makka sai ka je Madina, to ka gama zuwa birane. Ka je Makka, ka je Madina, ka ƙare. Ka je Makka kai haji, ka je Madina kai ziyara, to ka ƙare. Ba kuma wani guri da ya rage a duniya da zaka je wanda ya kai Makka ya kai Madina. Ka je mahaifa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka je makwantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal hijratu faridatun ala hazihi al umma. Yin hijira wajibi ne akan al'umma min baladin shirki ila baladil Islami. Ka ƙaurace ma inda ake shirka ka dawo inda ake musulunci. Wato hijira kashi uku ce. Akwai hijira daga inda ake shirka zuwa inda ake tauhidi. Akwai hijira daga inda za a hana ka addini zuwa ga inda za a baka kai. Akwai hijira daga inda ake sa ka kai sabo zuwa inda ba za ka samu damar yin sabo ba. Sai kai kaga cewa wannan unguwar ko waɗannan abokan ko wannan sana'ar ko wannan gurin da nake zaune baya bari na ai sallah, baya bari na in yi karatu, sai ka tashi ka koma wata unguwar da zaka iya samu damar, tunda ba dole sai ka zauna wata unguwa ta musamman ko wani gari ba. Allah ba zai tambaye ka garin da ka zauna ba, zai tambaye ka me kai ne. In ka ga cewa zaman ka a garin nan baka samun dama kai addini, baka samun dama kai sallah, baka samun dama ka nemi ilimi, to canza. Ko wannan sana'ar ta hana ni karatu, ta hana ni sallah, to canza ta. Duk abin da zai hana ka, zai raba ka da Allah, wallahi ka rabu da shi. Ko mata ce, ko ƴaƴa ne, ko kuɗi ne, ko mulki ne, in dai zai raba ka da Allah ka rabu da shi. Amma duk abin da zai taimaka maka ka ƙara sanin Allah, ka ƙara bin Allah, ka ƙara girmama Allah, ka ƙara sanin manzon Allah, ka ƙara girmama manzon Allah, ka ƙara bin manzon Allah, to wannan abin ka yi shi, ka riƙe shi da kyau. Wa hiya baqiyatun ila an taquma sa'atu. Ƙaurace ma shirka ko garin da ake shirka zuwa garin da ake musulunci, wannan wanzajje ne har zuwa alƙiyama ta tashi. In ku kaga mutum ya tafi wata ƙasa da ba a musulunci, to sai dai dalili uku: ko dalilin ƙaura, ko kasuwanci, ko kuma da'awa. Yanzu kun ga da ake ta kwarara ƙasashen Turai, ake ta kwarara ƙasashe da yawa ba su san musulunci ba. Akwai gurin da zaka je ka tada sallah a zo ana kallon ka, ana ta yin salfi da kai, ba su ga sallah ba. Akwai wanda na ga yana wani irin wa'azi a Turai, sai kawai ya zo ya tari baturiya ko bature, sai ce da Allah 1 minute, ba ni minti ɗaya. Shi kuma an kace masa ya baka minti ɗaya zai baka, sai ya ɗauko a headphone sai ya jona masa a kunne, sai ya ce saurari wannan abin minti ɗaya, sai ya sa masa Sudais ko Husari ko Abdulbasit Abdulsamad, wani da ya iya ƙira'a bai taɓa ji ba ba. Sai ka ga ya yi shiru ya nutsu, wani sai ka ga hawa yana zubo masa. Bayan ka bashi minti ɗaya ɗin nan kaji, sai ce da Allah wannan abin da kaji yake, wani ya ce very nice, wani ya ce what is this, yana mamaki ne wannan. Sai ce ya ji wani irin nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi a ransa, amma me wannan, da Allah a bashi ya je ya ji. To daga nan ka buɗe ƙofa. Akwai wani mai taksi a Amurka yake gaya min, wani muna magana da shi yake ce min idan ya hau taksi sai ya nemi kasussuka na waɗanda suka yi wa'azi da turanci sai ya sassa a mota, sai ya gutsuro gurin da za a yi wani bayani da ya san baturan zai ji daɗi, sai ya ce kai wannan me, sai ya ce ina zai samu wannan, sai ya ce na baka nawa, dama yana nan da su da yawa. Game da muka da wani mai taksi a Abuja mun taɓa yin haka da shi, da kundin tarihinsa da yawa a cikin motarsa ya bubbuga CD plate, Ana yin CD filet ɗin nan. So da kan ya ɗauko ka daga airport sai ya saka maka kundin tarihi. Ana tafiya ce, kai, wannan tarihin annabi ne, kai, amma akwai daɗi, a zan samu wannan? Sai ya ce, ai ina da shi, akwai na siyarwa. To sai ya ɗauko ni daga airport ya sa mun, muna tafiya na ce, kai, wannan akwai daɗi. Ya ce, ai akwai na siyarwa. Muka gama ciniki da shi, na bashi, na karɓa. Muna tafiya dai, muna hira, muna hira, muna hira, ce, kai, wannan muryar taka anya ba kai ne ciki? Anya ba kai ba ne ku daura wannan? Wajen shekara 15 muka yi ta hira da shi har muka zo muka to kuma yana sauke ni sai ga mutane sun zo ana ta gaggaisa, ce, ba na zan kai ne wallahi, ai ga kuɗin kamala. Na ce, a'a, ai tunda na riga na siya na biya, shikenan, yanzu kai ka ci gaba da ce. To ba dai matsala? Na ce, a ba matsala. Wa dalili qauluhu ta'ala innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu, lalle haƙiƙa waɗanda suka kasance mala'iku suna ɗaukar ransu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawunansu. Qalu fima kuntum, za su ce a cikin me kuka kasance? Qalu kunna mustad'afina fil ard, ai mun kasance ababen raunanawa a ban ƙasa, ba mu da ƙarfi, ba mu da yadda za mu yi hijira, kuma ba mu da ƙarfin da za mu tare kanmu. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan, shin ƙasa Allah bata kasance mai yalwa ba, inda aka takura ka ba sai ka ƙaurace ba? Fatu hajiru fiha, ku hijira zuwa gare ta, ma'ana ku ƙaurace wanda za a hana ku yin addini. Fa ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan su ne makomarsu jahannama, wa sa'ad masira, wato tamunan. Illal mustad'afin, Allah ya ce to amma banda masu raunin da minar rijali, akwai maza da suke da rauni, wan nisa'i, akwai mata da suke da rauni, wal wuldani, akwai yara da suke da rauni, amma su ma la yastadi'una hilatan, ba sa yin wata dabara, ba su da wata dabara da za su iya kaucewa kansu, wala hata duna sabila, kuma an ce su hijira ba san da za su ba. Musamman yanzu hijira da sai ka yi biza, duk ƙasar da zaka shiga sai da biza, sai da takarda, sai da bayani. Kaga zaka taso daga wata ƙasa ka ce za ka koma wata ƙasa, dole sai an yi shiri. Yanzu ka ce duk wanda ya gane musulunci daga Turai ya dawo nan, ai ba ƙaramin cika mana gurin za su yi ba. Ko ka ce China duk wanda ya musulunta ya dawo nan, ka gani sai an waye gari ka rasa inda zaka zuba baki. To ƙara a je can a gaya musu musulunci, wanda suka karɓa su zauna a gidajensu a ci gaba da karantar da su. Faulaika asallahu an ya'fu anhu, waɗannan su ne ake fatan Allah ya yafe musu. Wa kana Allahu afuwan gafura, Allah ta'ala mai afuwa ne dama kuma mai gafara ne. Wa qauluhu ta'ala ya ibadiyal ladzina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasata mai yalwa ce, fa iyaya fa'buduni, da aka koyi bauta gare ni ni kadai. Qala al-Baghawi rahimahullah, sababu nuzul hazihi al-aya fil muslimina, dalilin sauka wannan aya cikin musulmi ne, allazina bi makkata wa lam yuhajiru, wanda suna Makka amma ba su yi ƙaura sun biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Dan baka da uzuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga guri kai ka zauna. Ko? Din da Annabi ya mu bi shi kawai alaihi salatu wassalam. Nadahumullahu bismil iman, Allah ya kira su da sunan suna da imani. Wa dalilu alal hijrati min as-sunna, dalilin cewa a ƙaurace ma inda addini ba zai yi ba a koma inda zai yiwu daga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, qauluhu alaihi salatu wassalam, la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati at-taubatu. Hijira ba za ta yanke ba sai tuba ya ƙare. Ka ku ai tuba ba zai ƙare ba sai rana ta fito ta yamma ko? Wala tanqati'u at-taubatu, kuma tuba ba zai ƙare ba, ba zai yanke ba, ba za a daina karɓar tuba ba hatta ta dalu ash-shamsu min magaribiha, sai wato rana ta fito ta yammacinta. Falan mastaqarra bil Madinati, da Annabi alaihi salatu wasalam ya tabbata a Madina, ya gina gida, ya tare, ya masallaci a Quba, ya masallacin a nan kusa da gidansa, ya kuma ɗebo iyalansa aka tare. Amara bi baqiyati shara'il Islam, sai Allah umarce shi da ragowan kuma shari'un musulunci suka yi ta zuwa kuma, mislu az-zakati was-sawmi wal-hajji wal-jihadi wal-adhani wal-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Sai shari'a ta zuwa ɗaya bayan ɗaya.
Wa gairi zalika min sha'ir Islami akhadha ala haja asara sinina, yayi shekara 10 yana karantar da sahabbai. Wa ba'da hatu wa fiya salawatullahi wa salamu alaihi, daga nan ya koma zuwa ga Allah. Wa dinuhu baqin, amma addininsa ya wanzu alaihi salatu wassalam. Wa haza dinuhu, wannan musuluncin shine addininsa. La khaira illa dalla al'ummata alaihi, babu wani alheri face manzon Allah ya nuna mutane su aikata shi. Wala sharra illa haddaraha minhu, babu wani sharri face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan abashi. Da haka duk wanda ya bi alheri ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal khairu allazi dalla alaihi, alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina al'ummarsa akai, at-tauhidu, shine tauhidi. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa radahu, da duk abin da Allah yake so yake da shi na shari'a. Ko? Wa sharru allazi hazara minhu, sharrin da ya ja kunna mu kan ma'aikata a shirku, shine shirka. Wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'bahu, da duk abin da Allah baya so bai yarda da shi ba. Ba'asahu Allah ila an-nas kafatan, Allah ya aiko shi ga duniya baki ɗaya, baki da fari, ja da kore duka. Wabtaradallahu da'atahu ala jami'i thaqalaini, Allah ya wajabta wa dukkan mutane da dukkan aljanu su bi shi. To kai ma aljani ma an ce ba annabi balle kai. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi. Suka ce mun yadda. Wad dalilu aljinn wal ins, wad dalilu qawluhu ta'ala qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kace ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku. Wa akmala Allahu bihi dina, da shi Allah ya cika addini. Babu wani addini karɓaɓɓe mai rijista bayan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu qawluhu ta'ala al yawma, wannan al din wato al yawma a wannan rana. Yace kira al al-huduriyya, akwai al al-ahadiyya, al ahadu zihni wal ahadu zikiri, akwai kuma al al-huduriyya. To yana shine wato yau ɗin nan, a yau ranar Arfa ne wannan aya ta sauka. Wato daga ranar Arfa ɗin nan da Allah saukar da wannan aya, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addini, wato na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda musulunci aje a yi shi. Kaga Allah ya ce na ba da rijista aje a yi musulunci, na yadda a yi musulunci na. To yanzu kai me za ka yi to? A ba mala, a duk wanda ya zo maka da abin da ba musulunci ba, ɗauki abin ka Nana shi da ƙasa, ka ce ba za ka yi ba. Allah, ga abin da Allah ya ce ya yarda da shi kenan. Tunda Allah ya yarda da musulunci, duk abin da ba a cikin musulunci Allah bai yarda da shi ba. Musulunci nan fa arziki ne babba, kan mai wasa da shi. Wa dalilu ala mauti, dalilin cewa ya koma ga Allah, qauluhu ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ka san mu malaman mu na zaure, da yake mu karatun zaure muka yi, in aka zo mayyit sai su ce mana mu ce ya koma ga Allah ko ya yi wafati. Ba sa faɗan lafazi a ce kamar mutuwa ko kama da irin wannan. Suka ce duk babba in za a jingina lafazi gare shi to ladabi ake yi. Sai ka je fara za ga yadda sarauta da su masu sarauta suke ladabi. To suka ce wajen karantar da addini, duk abin da za a jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sa ladabi a ciki. Akwai sahabin da wato zai ba da misali sai ya ce haka kamar haka, sai ya ce ko da yake hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin hannuna ba ne. Yana son ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu misali da hannu, sai ya daga yatsansa zai nuna misali, sai ya ce ko da yake hannuna fa ba irin hannun Annabi ba ne. Abbas aka tambaye shi, da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama wa aka fara haihuwa, waye babba, waye girmi wani? Sai ce shine babba, amma ni aka fara haihuwa. Da Allah ba ladabi a ce wannan, ba girmamawa. Ba zai ce ai na girme shi ba, sai ce shine babba amma ni aka fara haihuwa. Wannan karya harshen da wannan ladabin haka ake wa manya da sarakuna da malamai da masu mulki da attajirai da to balle kuma ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da zaka fassara na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka fassara shi da ladabi da kuma girmamawa. To haka ya ce maut, sai mu ce me? In ka ce ya koma ga Allah shine dai, in ka ce ya yi wafati shine dai, ko? To wa qawluhu ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai rasuwa ne, su ma masu rasuwa ne. Kai mai komawa ga Allah ne, su ma masu komawa ga Allah ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan an zo gaban Allah kuma nan za a yi ja. An gaya muku Za a tambayi manzanni kun kai, za a tambayi jama'a an kawo musu. Wallahi wani ko a gaban Allah sai yayi musu, yace wallahi rabbina ma kunna mushriki. Ya ga an ce duk mai shirka ya tafi wuta kai ya fito, ya ce ni wallahi ban yi ba, ban yi shirka ba. Nan fa duniya ana ce masa ka ai shirka, ya tsaya tsayin daka sai ya yi shirka. Sai ya ga jahannama an ce duk mai shirka an ya shiga kai ya fito, sai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ban yi shirka ba. Allah ya ce unzur kaifa kazabu ala anfus, jibi yadda suke karyata kansu, suke wa kansu kare. Kai fa kace aka ce maka abu tauhidi a bar shirka, ka tada rigima. Aka ce a yi sunna a bar bid'a, ka tada rigima. Yau kuma kaga amfanin tauhidi da sunna, mutum kuma yana rantsewa bai yi shirka ba. Shi yasa tun anan malam kakkai shirka. Allah ya gaya maka ba zai yafe maka ban ka mutu kana shirka, ba zai yafe maka ban ka mutu kafiri. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ka tsare mu daga shirka, ka tsare mu daga kafirci. Wannasu iza matu yub'athuna, duk wanda ya mutu sai an tashe shi. Wad dalilu qauluhu ta'ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa nayi gangar jikinku, cikin ƙasa zan mai da gangar jikinku, kuma daga ciki zan fito da ku. Shi rai dama daga sama yake, saman zai koma. Ta ko gangar jiki a ƙasa take, ƙasar za ta koma, tsutsa ta cinye. Kuma annaba ne kaɗai ƙasa ba ta cin jikinsu, sai wasu mutane da Allah yake keɓancewa, ana samun wasu kaga su ma ƙasa bata jikinsu ba. Qawlu ta'ala wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah zai tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Thumma yu'idukum fiha, ko Allah ya tsirar da ku daga ƙasa tsirowa, thumma yu'idukum fiha, sannan kun mutu ya mai da ku cikin ƙasar. Wa yukhrijukum ikhraja, sannan ya fidda ku fitarwa, sake fito da ku. Kai, Alƙur'ani ya gama da mu. Wallahi ka ba Allah kawai ka huta. An gaya maka farkonka, an gaya maka ƙarshen ka. Ashe duk takamar da ake yi in ba Allah aka yi ba shiririta ne. Allah ya gaya ma gangar jikinka ƙasa ce. Kana nan, kana nan, kana nan, kana nan, sai kaga ka faɗi ka mutu, an zara rai. Ƴan uwanka masoyanka ne za su mai da kai cikin ƙasar, su lulluɓe ka, su bawa Allah. Bayan sati an kukumbura, bayan sati an fashe, bayan sati an yi tsutsa, bayan kwana kaza ya zama kashi, ya zama kaza, kashin ma ya bi ƙasa. Shikenan. Alƙiyama ce kuma Allah ce ke ƙasa da kika ci wannan kashin tattaro ki da shi. Yasa aka baka kisa Uzairu dan ka san za a tashi. Shi ma ai jakinsa ya bi ƙasan, aka ce jibi yadda zan tada jakin naka. Wa ba'da al-ba'thi muhasabuna wa majaziyuna bi a'malihim. Bayan kuma an tashi mutane za a yi musu hisabi kuma za a saka musu da ayyukansu. Wa dalil qawlu ta'ala liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Kai, an gama bayani. Allah ya ce wanda ya muna na ya ga sakamakon mummuna, wanda ya kyautata ya ga sakamakon kyakkyawa. Haka yi ka san me za ka yi, munanawa za ka yi ko kyautatawa za ka yi. Wa man kadhaba bil ba'si kafara, wanda ya ce bai yarda da tashin alkiyama ba, aka yi masa bayani ya ƙi gamsuwa, to ya kafirta. Wa dalil qawlu ta'ala za'ama allazina kafaru allan yub'athu, kafirai sun raya cewa ba za a tashi ba. Qul bala, yace eh, wa rabbi, na rantse da Allah, la tub'athunna, sai an tashe ku, thumma latunabba'unna, sannan a baku labari, bima amiltum, da abin da kuka aikata. Wa zalika, da tashin ku da baku labarin abin da kuka yi din, alallahi yasiru, mai sauƙi ne a wurin Allah. Da sauran lokaci? To za mu tsaya nan sai ya zama saura darasi ɗaya kenan ko? Insha Allah. Wanda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kure ko muka taɓa harshe Allah ya yafe mana.